Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalina sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin dariya. Abdulgani Annabulisi a cikin littafinsa Tahdirin mujallidi na farko shafi na 323, shafi na 223, har babbadi babi da yake magana akan watan abbah shine dariya. Ga abin da Abdulgani Annabulisi yake faɗa. Ya ce ita dariya a cikin mafarki idan dai bata ɗaga sauti ba, to wannan yana nuna cewa abun farin ciki ne da abun daɗi zai iso. Amma iza lam yakun qahqahatan, idan dai bai zamanto an ƙyarƙyata ba. Amma in ya zamanto dariya kaka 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 aka yi ta, to wannan gaskiya abun kuka zai zo a bayyane. Sannan aka ce idan ya zamanto an ƙyalƙyata ta, to lallai abun kuka zai zo a bayyane, mugun kuka kuwa. Idan kuma ya zamanto mutum yana yawaita mafarkin dariya ko yana yawaita mafarkin kuka, Wahid Abdulsalami Bali Almisri a cikin littafinsa Wuƙaya shafi na 68 zuwa 69 cewa yi aljanu ne suke damun mutum in ya cika yawan dariya a cikin mafarki ko ya cika yawan kuka a cikin mafarki, abinda zai iya faruwa da shi kenan. Amma idan ya zamanto dariyan mata ainihin watan miza, kamar ana yin ta ne na kaman za a ce na wargi, ko a ce kamar na zolaya, ko dariya wadda take zuwa kaman ta ana yi ma mutum kamar izgili haka, to wannan yana nuna cewa lallai akwai matsala a cikin mutuncin mutum a bayyane. Wani abu zai samu mutuncin mutum a bayyane kenan. Ma'ana wanda yake dariya domin ainihin izgili ga mutane, to wani abu zai samu mutuncinsa, Allah sauke. Wanda ya ga yana yin dariya amma murmushi ne, to lallai wannan abun farin ciki zai same shi. Da yawa ma dai abin da ya gani na murmushin nan to zai gan shi a bayyane. Wanda ya ga ƙasa tana dariya, to lallai haƙiƙa za a samu amfanin gona a wannan shekarar mai yawan gaske. Idan mutum ya ga matacce yana dariya, to lallai a lahirarsa ya samu abin da ake buƙata. Saboda haka dariya ya danganta da yanayin wanda ya dariya, jinsinsa na namiji ne ko mace ne ko shekaru nashi da sauransu. Ta nan za a iya gane abin da za a iya gaya masa, saboda mafarkin dariya yana da bayani mai yawa a cikin littattafai da aka yi ta kawowa. Assalamu alaikum.